Maratibud dirasa wa husulul ilmi wal ma'arif, da samun ilimi da irfani. Walakin darajati takhtalif, amma darajojin suna cancanzawa. Wal mala'ikal mu'ayyidin li hadha salik fi sabil alim yatabaddalu, su ma mala'ikun wa'annan ana cancanza su. In ya taka wani matakin sai a bashi wasu mala'iku na daban kuma ba wa'annan ba, ko a sauya mashi wasu. Wa yasul mustawa salik ila marhala, har mutum ya kai wata marhala, yarfa'u qadamuhu min ala ra'sil mala'ikati al-muqarrabi, daga bisa kan mala'iku muqarraba, su ne muka faɗa can ma muhayyamun ɗin nan, to ya zama ta kansu yake bi shi. Wa ya tazo awaliman, ya yanke wasu duniyoyi ya wuce su, wa ya tsawi marataban, wasu matakai diya gama da su. La yastati'u an yadnu min hal mala'ikal muqarrabun, hatta mala'iku ba za su iya zuwa wannan wajen ba. Wasu mala'ikun ba za su iya, amma shi dan adam an ba shi wannan dama din. Amirul Mu'minin alayhi salam yana cewa law tagabna adama ma wara al'arshi lanalahu, da dan adamu zai nemi abin da ya wuce al'arshi to zai samu, saboda Allah ya tanada masa abin da zai yi samu wannan. Da
Guys Production.
Alhamdulillah rabbil alamin. اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعجل فرجه. To ayi haƙuri, yau mun ƙara magana fiye da ta makon jiya. Yake ana wannan sanya, an ce rago ya fi jin sanyi ko? Rago ya fi jin sanyi. Ina tsammani shi yasa yake da jin sanyi. Sai in kasa fitowa. Wane ne? A wannan daga, an ce daga Tawai. Tawai ya fito hadda iskar sahara. To za mu tashi na ne? Na za mu tashi? Wala budda? Ok, insha Allah. To wannan karatun dai sai a karɓa da haƙuri. Saboda gaskiya karatun a rufe ne. Sai mu tsinci abin da muka tsinta mu bar musu kayan su. An lura? Yawwa. Saboda haka za mu gungura haka nan. Na yi ta ƙoƙarin yadda za a fassara shi cikin sauƙi, a iya ganewa cikin sauƙi, amma da gaskiya ba zai fassaru ba. Sai da kayan aiki. Sai da irfani ɗin. In akwai irfani za a iya fassara, amma dai gaskiya wannan shi irfani shine aiki na akhlaq, su ne suke juyewa. An lura? Wayannan karatun da muke kamar muƙaddima ne na irfan, shiga wato ainihin sanin Allah madaukakin sarki. Saboda mene? Daga akhlaq su ne suke juyewa su zama irfan. Sai ƙoƙarin mutum na yin ɗabbaka abin da aka karanta, to kuma sai ya maishe shi arifi, mataki mataki sai ya zama arif, arifin billah. An lura? Ƙoƙarin aikata akhlaq shi ke kai mutum ya zama arifi. Amma ana so ya zama mutum yana da jagora, ba haka nan da ka ba. Jagora shi zai ce maka ka zo daidai nan, to yanzu sai ka bar nan ka koma. Kamar yadda malami zai ce in ka sauke littafi kaza, to sai ka samu littafi iri kaza, ba kai ne zaka ɗauko littafin da kake so ka zo ka saka ba. Malam ce to tunda ka sauke wannan littafin yanzu sai kuma ka fara kaza. An lura? To shi ne dole ana bukatan wanda zai riƙe hannun mutum, kamar da Imam Humayd rahmatullahi alaihi ke cewa wala yujdi as-sayrul ashwa'i, tafiya irin ta makauniyan taguwa. Makauniyan taguwa ina take sa kabanta? Yace to wannan la yujdi, bai amfanarwa. Bil hasil ma yadur, yakan cutar ma. Duk da ko ana so idan mutum yana, tunda shi wannan ma'anansa shine kana neman Allah ta'ala, kana neman ka samu Allah. Kuma shi neman Allah ana yin shi sairan waliha, kamar da suka ce, wato a ɗimauce kake nema. Kamar mutum ne a daji bai san ya taho hanya, kuma yanzu gashi hanya ta fice, bai kuma hanyar da zai bi koma gida. Ka san ko ina zai jaraba, ya buga nan, ya shiga nan, ya kai nan, ya kawo. Ya kawai na nema, ko yana neman ruwa misali, salkarsa ruwansa ya ƙare, yana neman ruwa. To haka ake neman Allah ta'ala ta kowace wannan fuska. To sai zama ta wannan shi maslak kenan. Ya sanya ma kaga tsarin da ya man na matakan ilimi, akwai mataki na ibada, akwai mataki na akhlaq da tsarkake zuciya, sannan akwai ibada ta zuciya ita ƙashin kanta.
Wannan ita ce mai jannatul liqa'i ko? Yau ita ce ke da jannatul liqa, ibada ta zuci, ibada da zuciya ake ibada din. An lura ai. Wani aka iske shi masallaci ya kifa kansa haka, ya lulluɓe tun bayan sallar isha'i da aka gama ya lulluɓa. Shi zuwa can wajen asubahi sai wani zo tashe shi ya ce tashi, asuba ta yi. Sai ya ce kana tsammanin bacci nake? Ba bacci nake ba. Ido na biyu. Wata ibada yake. Ibadar zuci kenan. To shi ne wanda masu samun jannatin liqa. Akwai ta ibada, jannatul ibadat ko? Aka iske shi yana ta wani an aiki wani ne wajensa a masallaci, sai ya same shi a masallaci bayan magrib da isha, sai ya iske shi yana nafila. Sai shi mutumin sai ya zauna yana sauraron ya gama. Bai ankara ba dai sai ya ga dare ya tsala dai. Ko da ya farka sai kuma dai ga mutumin ya ta sallah. Aka kira sallah asuba ya ga ya tashi ko alwala bai sake ba. Ya shiga sahu aka yi sallah da shi kuma ya kama zikiri. Mutumin nan yana nan yana ta jira. To can sai yana jiran shi sai ya haka ya ɗan rintsa ido mutumin haka gyangyaɗi haka. Sai ya farka firgigi sai ce Allahumma inni a'udhu bika min ainin na'ima. Allah ka kiyashe ni da ido mai yawan bacci. To a ta duniya ai kaga ba a samun ta haka. Aka ce ba a samun duniya haka nan ba a sha ruwa ba a sha rana. To ka gani. Wa'innan su ne masu jannatul liqa'i da masu jannatul ibada. To sai kuma irin wannan aljanna ta masu akhlaq, wanda kuma su suna da nasu matsakaicin matsayi, wancan ƙololuwa, wayannan ƙasa ƙasa, wannan tsakiya. To Allah ya datar da mu. Ko takalman su mu riƙe. Ko aka samu takalma aka riƙe ai yayi ko? A airport in ka riƙe mutum jaka aka barka ka wuce, to ka samu gata fa. Saboda akwai inda in an zo ba a barin kowa ya wuce sai mai tafiya. To sai wani aka yi maka alfarma sai ka shiga, to lalle kai ma ka samu matsayi. Don aka bar mutum ya riƙe takalman ɗaya daga cikin wayannan bayan Allah aka shiga tare da shi, ai shi kenan ko? Allah. Shi kenan ba fitowa. Sarki Shehun Borno shikenan zai tafi aikin haji da direbansa. Da aka je aka aje mota sai shi direba ya lallaɓa ya bi Shehu ya riƙe jaka. Aka yi masa alfarma sai ya wuce airport. Ya wuce inda ba a wucewa din aka wuce tare da shi. Sarki yana ta gaggaisa da jama'a da abokansa da wannan duk bai kula da direban na tare da shi ba har aka shiga jirgi aka zauna. Aka tashi da direba. Direba can ya ankara da direba ya ce kai ke me kike a nan? To za ka kamo shi. Ce zai ya kawo shi wurin sarkin musulmi ya zauna da shi ya ce sine mata, sine mata. Sarki ya ce sine mata. Direba da yawo haji ya dawo. Albarkacin sarki, albarkacin Shehun Borno, albarkacin sarkin musulmi. An rubuta masa haji ya je ya dawo. To kaga ko irin wannan mutum ya samu wani zai wuce kai ko ka shige kusa da shi ai shi kenan ba. To to labudda min ma'rifati, ba makawa mu san cewa anna tamassulal mulki lil mala'ika, mala'ika ya juyi ya zama da sura ta kamannin wannan wurin da muke zaune shine alamul mulk. Ko ba sun suna alamul jabarut da alamul malakut ala ba? Yau to in suka zo nan wanda aka ce su zo nan su yi wani aiki, to za su zo a cikin irin yanayin mu. Nan ba mutane ne za su zama ba, za su zama kamar sifan mutane ba, za su zo da kamannin wurin, tunda kowane wuri da kamannin zamansa. Nan duniya da kamannin zamanta, an je alamul malakut akwai kamannin zama, alamul jabarut haka ne. Kowane alam akwai Yanayin da suke zauna a cikin da ma mun ce wasu ma ba su da ma fuka-fukan, ba masu da gashi, wasu ma kawai arwahu ne, kawai ruhi ne kawai yana in kama ba ka iya taɓa su da hannu. To shine bal janibul malakuti lil mala'ika ya galibul janibul mulki. Duk da haka ko na ƙetare, la yakunu mithl al mawjudat al mulkiya, kuma in sun zo ba su kan yi kama da mawjudat al mulkiya ba, wai su zo su kama da wani abu na nan duniya, kuma su kama da dan adam, ko su kama da aljani, ko su kama da wani itace ko da dabba ko wani abu, a'a, ba su yi ba. Wala hadha la yarahum an-nasu ma absarihim mulkiya, saboda haka mutane ba sa ganin mala'ikun nan da irin idanunsu na nan duniya, mulkiya, idanun mulki, idanun nan duniya. Bal ra'a ba'd ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, amma dai wasu ba'alin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sun ga Jabra'il, Jibrilu, wa huwa fi surati Dihiyatul Kalbi, ya zo a cikin sura da kamannu na Dihiyatul Kalbi, wanda muka ce Rabibu ne ko, kaman manzo Allah ya rene shi a gidansa, kuma kyakkyawa ne a zamaninsa, to sai zama ya bayyana a cikin surarsa, kuma wasu sahabbai sun gan shi. Haka kuma akwai hadisin Jibril ya zo, hadha Jibril atakum yu'allimukum dinakum, akwai wannan ko? To ka gani, kaga wato ainihin sai ya ɗauki surar da za a iya ganin shi. An lura ne ba da ta'ayidin min al-haqqil muta'ali, ko bayan goyon baya da karfafawa daga Allah madaukakin sarki, wa ishara min khatimul anbiya sallallahu alaihi wa alihi, da kuma nuni na shi khatimul anbiya, cikamakon annaba sallallahu alaihi wa alihi, wanda shi ne ya nuna da ba dan haka nan ba da ba san waye shi ba, za su ɗauka Dihiyatul Kalbin ne, ko kuma Jibril da ya zo baƙo ne kawai ya zo ya tafi. Sai ya ce a'a, wannan Jibril ya zo na sanar da ku addini, wannan kuma Dihiyatul Kalbi ne. ومن هذا المنطلق daga nan ne anna talabatul ilmi wal ma'arifi, masu neman ilimi da sanin Allah, wal mutawajjihina ila al haqqi wal haqiqa, wanda suka doshi Allah madaukakin sarki na sani, su san haƙiƙa, su san abin da ya kamata na dole, wasaliki na wanda suka shiga lisabili ridallah, hanyar neman yardar Allah, min al abna'ir rauhaniyin, ƴaƴan Adamu na ruhi. Allura ƴaƴan mu ai ƴaƴan Adamu ne na gangan jiki, shi ya haife mu. To kuma har wayo tun da shi Adamu ruhi ne shi kashin kansa, ruhin Allah ne ya hura mishi, to kuma mun gaji wannan ruhi din, ga wanda ya so zai iya gadan wannan ruhin ya amfani da shi. Min abna'ir rauhani da Adam safiyullahi alaihi salam, zababban Allah alaihi salam, alladhina yakununa masjudan lil mala'ikati, ba ma mala'iku su shimfiɗa fukafukunsu su taka ba, a'a, an ma yi musu sujada tun suna cikin tsatson Annabi Adamu alaihi salam. Lokacin da Allah ya ce usjudu li Adama, ai duk muna cikin tsatson sa. To kaga ashe ma har ma an yi mana sujada saboda an yi babanmu muna cikin sa. Ashe kaga ɗaukaka ba kaɗan ba ce, tun ɗaukaka ta asali ce. To amma kuma in mutum ya kama hanyar neman ilimi, to ya kama hanya wata ɗaukaka ta musamman ita. Wa muta'an litamami da'iratul wujud, sannan kuma abun bi shi Adamu alayhi salam a wancan lokacin, da'iratul wujud, a dukkan da'ira ta samuwa kenan, baki ɗayan samuwa tana saurara mishi saboda bin umarnin Allah madaukakin sarki, illa Iblis wanda ya tawaye. Haula yakununa mahalla inayati mala'ikatillah, wa irin wa'annan ruhaniyin din, ruhani malami kenan, a ce ruhani ko ruhani malami kenan, daga an ciro daga wannan. Haula yakununa mahalla inayati mala'ikatillah, wa'annan sukan zama mahalli na kulawan mala'ikun Allah, wa ri'ayatihim, da bibiyarsu, wa ta'yidihim, da goyon bayansu da ƙarfafa su. Wa inna misal hadha mulki, misalin wannan ɗan duniya ko mazaunin duniya, ai mutum shine mulki ko yawwa, al-mulki wanda yake mazaunin duniya, allazi tahawwala ila wujudin malakuti, wanda kan iya canzawa ya zama kaman wani mala'ika, kamar samammen mala'ika. Wato mutum yakan tashi daga sifarsa ta mutum ya zama kaman wani mala'ika ta hanyar ruhi ko yawwa, ya ce ma abu kun fa yakun, kamar yadda muka sha faɗa cewa wato ainihin daidai gwargwadon kusancin mutum da Allah ta'ala, daidai gwargwadon abin da Allah zai bashi. Sayyidi Ali al-Khawas rahmatullahi alaihi To shine yana zaune a ɗaki da izara, an san izara ko da ake rufi da ita. Shine wani ya zo yana kukan rashi, babu, talauci ya masa yawa. Sai ya ɗaga kansa ya dubi izaran, kawai sai daga tsakanin izarun kawai zinari yana faɗuwa rutututututu haka kamar ruwan zinari. Kansa kawai ya ɗaga ya duba. Gani? Akwai irin wannan. Ko wasu mutane wanda suke kamar da Allah ta'ala ya faɗa, wannan sassauƙan abu ne a gane shi. Ko abin nan, ubudni takun mithli taqulu li shay'in kun fayakun. Kai dai ka bauta mani sai ka zama kamata. Ba kamata wurin halitta ko wajen wani abin nan wasifa ko wani abu, a'a, ka ce ma abu ya zama ya zama. Eh, ka ce ma abu ya kasance ya kasance. To ana yi, ana samu. A cikin muƙaddiman wa'annan ko wanda suka yi zara a cikin wannan su ne annabawa da manzanni. Ko? Yawwa, annabawa da manzanni. Mun je wani wuri ake ce ma Maraddu Shams. Maraddu Shams a Iraki, inda aka dawo ma Amirul Mu'minin ya zo daidai wurin la'asar ta wuce. Da ya dawo daga Siffin, shi la'asar rana tana neman ta faɗi. Aka dawo masa da rana daidai la'asar zai yi sallah sannan ta faɗi. To kaga irin wannan. Kaga wannan isa ce da isar Allah. Yawwa, madaukakin sarki. To akwai iri irin waɗannan da yawan gaske. In ba labarin wannan wanda aka ce ɗanta in ya kai wannan marhala ya ci abin da yake so. Ko ai mun faɗa nan. Ta kawo shi koyi tarbiyya ta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ta iske malamin yana ta, yaron ya ga so kaza shi yana ta ci. Malam na ta ci yana tara ƙasusuwa. Shi ne mahaifiyar ta ce, algatu malam ko ɗan ladan gishi ko ɗan ɗanɗano. Sai ya haka da rigarsa ya ce tashi ke kaza, sai ga tana tsiyo tsiyo. Ce koma inda kika in ɗanki ya kai nan ya ci abin da yake so. Ba kin tashi tarbiyya ba ne? Cikin nau'in tarbiyya har da wannan. A cire masa kwaɗayi da haɗiyan yawu da sa ido, duk a cire masa wayan. To wannan kenan. Wa hadha al-ardi, wannan mutum da aka samar da shi daga ƙasa, alladhi asbaha samawiyan, wanda kuma yanzu ya hau sama, ma'ana ya ɗaukaka, ma'ana samawiyan sama, ɗaukaka kenan. Sama'u ɗaukaka, so ma'ana sama'u ɗaukaka. An gane ai. Je wannan su mastawa ila sama'i, ko ya ɗaukaka, ɗaukaka kenan, shine ɗaukaka. Sama'u ma'anarsa ɗaukaka. In ka ce sama, abin da ke bisa kanka ita ce sama ko? To tururuwa in ta sauko daga bango, ina ne samanta ita kuma, tunda tana da kai ita ma? Ina saman turuwa? In ta sauko ƙasa, kai kake ganin tana saukowa ƙasa, ita sama take hawa. Tunda da kai ake ma'aunin kai ne. Ma'auni ka sai ka ce sama saboda kanka na duban sama ko? To ita in kanta ya sardo ƙasa tana tafiya jikin itace ko bango ta sauko, ina take tafiya ita kuma? Kai wurinka ƙasa, ita wurinta fa, tunda da kai take tafiya. Ashe kaga sama ya ma'anan shi ɗaukaka, inda kai ya sa gaba nan ne sama. Inda za ka zama mai sukan tsari haka ka tafi, to kai saman kana nan kenan. Saman ka ta koma inda kake dosa. An lura? To wannan samawi maɗaukaki ko ya ɗaukaka, kad waqa'a aqdamahu, yau ga diga-diginsa sun taka ajnahatil mala'ika, fuka-fukan mala'iku. Fa idan fatahat aynu basiratihi malakutiyya, to in wannan ainul basira din, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul fi sudur. To in wannan basira ta buɗe, ta ainul basira al malakutiyya, ta wadda ba wannan duniyar ba, wal misaliya, misaliya wato wadda ba a gani ba a tabawa, la ra'a bi annahu mustaqim ala ajnatil malaika. Da mutum Allah zai buɗe masa idanun basira, zai ga bisa mala'ikun yake zaune, bisa fike mala'ikun yake zaune, da idanun basira ba da idanun basaru ba. Dan idanun basar ba za su iya ganin mala'ika ba, amma idanun basira za su iya gani. Ashe mai neman ilimi da Allah zai buɗe masa basirarsa, to zai ga bisa fifikin mala'ika ke zaune, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa shine. To ka gani, Wa innahu yatawi al-masafat bi fadl ta'yidati, sannan kuma ya yanke wato ainihin tafiya mai nisa, masafa tafiya mai nisa, tafiyoyi masu nisa, bi fadl ta'yidatin, saboda goyon bayan da mala'ikun suke bashi, wato ya yanke wata tafiya mai nisa wurin sanin Allah ta'ala da kusancinsa. Hadha bin nisba ila alladhina, wannan dangane da wa'annan al-abna ar-ruhani wanda ake ce musu al-abna, ƴaƴan Adamu rauhani da Adamu alayhi salam, hajaru min al-mulki ila al-malakuti, sun bar wannan duniya sun kama duniya ta gaba, alamul malakuti, duniyar mala'iku kenan. Sun bar wannan duniya, da me suka bar wannan duniya din? Da gangan jiki? A'a, da ruhi, da ruhi suka bar. An lura ai. Ala ajana hati ko hajaru min al-mulki ila al-malakuti wa in kanu la yazaluna fi tariqi, ko dake dai har yanzu kan hanya suke ta nema, saboda abin da yake wajen Allah bai da iyaka. Suna ta nema, suna ta tafiya, suna ta tafiya. Wa amma alladhina la yazaluna ya'ishuna fi alamul mulk, amma wanda su ba su gushe ba suna nan duniya, su suna kamar irin mu kenan, daren ba ruwan ba motsa ba ma ballantana a tafi. Walam yatarqu alamal malakuti, ba su kwankwasa ƙofar malakuti ba ballantana a buɗe musu. Fa min al-mumkini an yakunu mahalla ta'yidi wa lutfil malakutiyin, su ma suna yi wa Allah ya goyi bayan su, a samu mala'ikun nan su ma su goya musu baya in sun kama hanya. Ai su yaftarishuna ajnihatahum, inda sun faɗa musu fukafukai, tawadu'an lahum, saboda tawadu gare su, tawadu gare su. An lura ai. Yanzu misali idan mutum ya shigo fada, sarki na can ciki, sai aka ce ya wuto, to duk fada wanda ke nan duk za ka sun saka kansu, duk suna girmama shi, shi ma ya zama ranka ya daɗe. Haka ne? Tun daga bakin ƙofa za a ce sarki ya ce a shigo da wani, za ka ga duk wanda suke wurin suna girmama shi. To kamar haka nan, in mutum ya kama hanyar neman ilimi, to zai samu ta'ayida na mala'iku, za su riƙa saurara mishi. Wabtihajan, suna murna, murna, iftihaj, murna ta zuci, murna ta cikin zuciya shi ta ake cewa ibtihaj bihim wa bi a'malihim, da kuma ayyukansu, kama ushira ila zalika, kamar da aka nuni a wannan fi hadal hadisi sharif, a wannan hadisi maɗaukaki, wa fi hadisi gawalil la'ali, littafi ne gawalil la'ali, wato na duk ai masu tsada. An al-Miqdad radiyallahu anhu annahu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yaqul, na ji manzon Allah mai da aminci da iyalan gidansa yana cewa innal mala'ika, haqiqa mala'iku, la tadau ajnihataha, wallahi tana aje fikafikanta da ɗalibul ilmi, ga mai neman ilimi, hatta ya ta alaiha, ya taka ya bi ta kai, riban bihi, saboda yarda da abin da shine. To Allah ya taimake mu mu yi ilimi na takawa, shi ne muhimmi gaskiyar magana, ba tare ilimin ba, aiki da shi. Don duk ilimin da duk abin da ka sani ya zama hujja akan ka, kuma za a tambaye ka. Abin da ka sani hujja ne akan ka. Baka san kaza ba, to ya kai kaza, ko kaza bai zo maka ba, baka ji an ce kaza ba, sai mutum ya ce ya ji an ce, ko ma ya karanta, sai ya ce to ya kai akasin haka, kaga ya zama hujja kenan. Shine ya ce Allahumma ij'al al-Qur'ana hujjatan lana la hujjatan alaina, kasa al-Qur'ani ya zama hujja gare mu ba a kanmu ba. Tun da yake me yasa kai kaza, Allah ta'ala na cikin Qur'anin ka kace kaza, shi yasa ne kaga hujjatan laka kenan. Hujjatan alaika kuma shine me yasa kai alhali ka san abin da Qur'ani ya faɗa. To kaga wannan kenan. Fa ulima anna al-khatwa al-ula, ta haka aka gane cewa takon farko ilallahi zuwa ga Allah, wa ila maradati, da neman yarda Allah, wad'ul aqdami ala aktafil mala'ika, ka dora kafarka akan fiffike mala'ika, to ka samu takon farko kenan. Wannan kuma zai samu ne ta hanyar ikhlasi, tsarkin zuciya, wato neman ilimin nan dan me kake yi? Ko akwai hadisin cewa wanda yake neman ilimi dan ya tara abun duniya, ko dan ya jayayya da wawaye, ko don ya nuna iyawa, ko wani abu mai kama da haka, shi wannan bai ma da rabo cikin ilimi. An je gobe kiyama yadda ake kaman ledan nan gari ya zafi ana zuba kaya ciki ai, musamman kaman tsaba ko wani abun aka je sai a juye, sai a zazzage, sai a yada ledar. To shi ma haka za a zazzage ilimin.
Allah ta'ala ce dama da ilimi kayana ne, na girmama ka da shi ne, amma tunda baka san kima baka san mutunci ba, ku zazzage mana abina ku ya da kai leda. Ina ake kai leda ta ɗule ta lalace, sai a kai shi inda ya dace da shi, shikenan shikenan ba. Saboda ilimin ya zama na tsoron Allah ta'ala, na tsoron Allah. Allah arzuta mu da shi. Shine wal julus ala ajnihatihim, da zama akan wato fikafikan mala'iku. Wa yakuna hadha al firash hadha al farshu, wannan shimfiɗa takan zama, wa hadha al iftirash, da wannan hawan shimfiɗa din, iftarasha ya hau shimfiɗa ko mawjudaini hatta nihayat maratib dirasa, ya zama suna nan ba su rabu da mutum ba har ƙarshen karatu. Har ƙarshe. Yaushe ne ƙarshen karatu? Aka ce min al mahdi ila al Lahadi, tun daga tsumman goyo har zuwa lahad, kabari kenan, ana neman ilimi. Shine na'am, ilmummuka na yau da gobe wanda muke buƙatar su na ibadat da sauransu, su wannan kana iya haddade musu lokaci. Al misali, daga yau kana iya cewa ka keɓe shekara 5, insha Allahu sai ka san aqaid, sai ka san fiqhu, sai ka san hadis daidai gwargwadon abin da kake buƙata. Kuma kai ɗan kasuwa ne, sai ka karanci babin ciniki ko babin mu'amala ko wani abu kama da haka. A cikin shekaru 5 ka keɓe ma kanka wannan, zai yiwu cikin shekara 5 ka iya duk abin da ya rataye a wuyanka na takalif na ibadat ya zama ka san su cikin shekara 5. Duk wannan zai yiwu, an lura ai. In kuma baka sadaukar da wannan shekara 5 din ba, kuma nan gaba kana da sauran shekara 55, to 55 za su zo su wuce ba kai komi ba. Kana cewa gobe zan yi, jibi zan yi, gata zan yi, ba kai komi ba. Amma in ka sadaukar da 5 din, misali yanzu wanda ya je digiri misali, ya je ya rubuta jarraba kuma ya ci digirinsa, idan bai sake zuwa makaranta ya zauna a koya mai ilimi, sai je aikinsa har ya gama rayuwarsa da wannan. Haka ne? To amma inda bai yi digirin kuma ba, sai shekaru rayuwarsa ƙare kuma bai yi digirin ba. Amma in yi digirin to ya ake shi rayuwa. To haka nan ilimin addini shi ma abin da ya kamata mutum ya ma kansa planning. Ina buƙatar in san larabci daidai gwargwadon abin da zan iya karantawa in fahimta, ina so in san ibadat, ina so in san adab da akhlaq. Ya keɓe wasu abubuwa ce cikin shekara 5 insha Allah ban da aiki sai wannan. Ba ya bar komai ba, a ya keɓe mafi yawan lokutan sa wannan kawai. To sauran shekarunsa ko 80 zai yi, shikenan. Akwai wani, ina jin ko kamar Birnin Kudu ne muka je wani program haka, to sai aka kira wani arama, sai ya buɗe da karatun Alƙur'ani. To sai ake gaya mani shekarar shi 80 da haddace Ƙur'ani. To kaga yana ɗan shekara nawa ya haddace? Ga ƙila yana ɗan shekara 10, yanzu shekara 80 da shi haddace. Ka gani? Kaga duk tsawon rayuwar Ƙur'an nan tare da shi. To haka ya kamata mai hikima ya yi ma kansa. Kar ka tsaya sai ka samu dama ko sai ka samu lokaci. A za ka sa ma kanka lokaci ne, ka ce kaza nake so, sai kuma ka duƙufa, to sai ka zama kaza. In ba haka ba za su zo su wuce. Shi yasa ba ma yin karatun ai. Ko sai mutum ta kamo shi zai kakkaɓe tsohon littafin shi da kura, ana ta atishawa, ya je makaranta wata ɗaya, biyu, uku ya watsar, ya tafi shekara 2 bai dawo ba, sannan kuma ya sake dawowa. Ai irin wannan plan ɗin ba zai wa samu wannan matsala ba. To shine saboda haka ya ce hatta nihayatud dirasa, maratibud dirasa wa husulul ilmi wal ma'arif, da samun ilimi da irfani. Walakin darajati takhtalif, amma darajojin suna cancanzawa. Wal mala'ikal mu'ayyadin li hadha salik fi sabil alim yatabaddalu, su ma mala'ikun wa'annan ana cancanza su. In ya taka wani matakin sai a bashi wasu mala'iku na daban kuma ba wa'annan ba, ko a sauya mashi wasu. Eh, wa yasul mustawa salik ila marhala, har mutum ya kai wata marhala, yarfa'u qadamuhu min ala ra'sil mala'ikati al-muqarrabi, daga bisa kan mala'iku muqarraba, su ne muka faɗa can ma muhayyamun ɗin nan, to ya zama ta kansu yake bi shi. Wai ta zo awaliman, ya yanke wasu duniyoyi ya wuce su, wa ya tsawi maratiban, wasu matakai diya gama da su. La yastati'u an yadmu min hal mala'ikal muqarrabun, hatta mala'iku ma ba za su iya zuwa wannan wajen.
Wasu mala'ikun ba za su yi, amma shi ɗan adam an ba shi wannan dama ɗin. Amirul Mu'minin alayhi salam yana cewa law tagabna adama ma wara al'arshi lanalahu, da ɗan adamu zai nemi abin da ya wuce al'arshi to zai samu, saboda Allah ya tanada masa abin da zai yi samu wannan. Da zai wuce, zai nemi ya wuce al'arshi ya zarce ya tafi can ƙololuwa sama da al'arshi, to zai yi, saboda Allah ya tanada masa wannan, ya bashi wannan capacity. To amma bai sani ba, shi ɗan adam bai sani, bai zaina da wannan capacity. Shine bal yubdi Jibra'ilu amin alwahyi, Jibrilu amintaccen sako yana bayyanarwa, yubdi yana bayyanarwa, ajazahu kasawarsa, anil wusul ila tilka darajati, ya kasa kaiwa wannan daraja saboda akwai mai ita. Haisu ya ƙulu, ya ce lau da nautu ammulatan lahtarakt, da na ƙara kaman ammula. Ammula shine wannan guntun gaban yatsa, shine ammula ko? Eh, wannan gaba da wannan da wannan, sai ake ce anamilu, in aka tattara sai a ce yan yatsu duka, amma ammula shine wannan gaba, ammula. Yace to in na ƙara ammula guda zan ƙone. Lokacin da ya raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin mi'raji, aka je kusa da Sidratul Muntaha, ya ga wani wuri ya buɗe, sai ya ce manzon Allah to shiga. Shi manzon Allah ce mashi ya jabara, ya akhi, ya Jibra'il, a fi misl hadha al makan yatruku al habibu habiba? Sai da muka zo nan wurin, daidai irin wannan wurin, masoyi zai bar masoyinsa? Ya ce la la, ba haka ba ne, kai in ka za ta kaddamta ihtarakta, in ka matsa za ka shiga, wa in da nautu ihtaraktu, ni kuma in naje kusa zan ƙone. To ka gani ma, kaga akwai wani matsayin da mala'ika ma yana saurara. Eh, mala'ika na saurara. Falamma lam yakun hadha al-kalamu ma'arid lil burhan, wannan zance da muke fa bai karo da burhani ba. Burhan shine dalilan hankali, dalilai na hankali, bal yuwafiqu, ya dace da su ma. Fala da'i ila tawili, ba ma sai mun kawo wasu fasarori da za su ƙara fito da abin fili ba. Innal mala'ika la tadau ajnaha talib, kawai mala'iku na aje fikafikansu, mai neman ilimi ya biya fice kawai. Kama sana al failasuf al azim Sadr al muta'allim, ba za mu irin yanda shi Sadr al muta'allimina, al failasuf al kabir, babban malamin falsafa na musulunci, kamar yadda ya tawili, ya tawilolin ce mu ba za mu ba, ma annahu i'tarafa, da cewa shi ma ya yi itirafi, wa azbata mala'ikata alamin misali, ya tabbatar da akwai mala'iku wanda suke na alamin misali, wanda su ba a ganin su, ba a taba su, wato kamar rauhani da ruhi kawai suke rayuwa. Wa tamathulatil mulkiyya, ya kuma imani cewa mala'iku na dawowa nan su tamathuli da wurin da muke a zaune. Wal malakutiya lil mala'ikati, kuma akwai wanda suke na malakut su mala'iku da fi kutubihi al falsafiyya, duk ya rubuta cikin littafansa na falsafa wal ilmiya, ma'a bayanin aniqi, tare da wato bayani mai burgewa, shabun aniq ko saurayi mai burgewa, ko fiyabun aniqa, wani abu mai kama da haka, aniq mai burgewa. To shine to sai ce ma bayanin aniqin, tare da kyakkyawan bayani ya tasu bihi, da yake banci wannan can muhalli din. To wannan abar masu su suka san yadda abun yake. Faslun fi bayan annahu yastaghfiru li talib al-ilmi man fi samai wa man fil ard. To bugu da ƙari kuma, wanda ke sama da wanda ke ƙasa, mazauna sama da mazauna ƙasa, wato maɗaukaka kenan, eh, maɗaukaka da wanda suke ƙasa suna neman gafara ga neman ilimi, ba kawai taka ya wuce ba, a'a, suna ma nema masa gafara. Ok, ka ji fa, hatta al-hitan fil bahr, a cikin wani hadisi ko har kifaye a teku suna ce Allah ka gafarta mu mai neman ilimi. Ka gani malam, duk shi da ilimi ne mutum ya bambanta da komai da kowa ko hatta mala'iku mutum ya tsere masu ta fuskacin wannan, tunda Adamu alaihi salam, wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradna al mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Yace ya Adamu anbi'ihim bi asma'ihim ko ka gani. Saboda haka da ilimi Allah ya ɗaukaka mutum.
Ya fifita shi ga dukkan sauran halittunsa. Ilam annahu qad taqarrara fi mahalli, ya tabbata a mahallinsa, anna haqiqatul wujudi, haƙiƙanin samuwa, ainu jami'il kamalati wal asma'i was sifati, ita ce ainihin kamalolin da ake nema da sifantuwa da sifofi da sunaye na Allah Maɗaukakin sarki. Wato haqiqatul wujud, waye haqiqatul wujud? Allah. Allah shine haqiqatul wujud, shine wujudin da ba shakku a cikinsa, mutlaqi. Haqiqatul wujud shine jami'ul kamalat, dukkan cika da sunaye da sifofi suna wajensa. Kama annal wujud al khalisa, kamar yadda kuma tsarkakakkiyar samuwa, al mahad tsantsa, ainul kamal al mahad al khalis. Okay, kaji wasu kalamai malam. Shine aini na kamali al mahad al khalis. Wane ne ainul kamal al mahad al khalis? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salli ala shine. Wal hadha haythu anna al haqqa al muta'ali, yake wato ainihin Allah madaukakin sarki jalla sha'anuhu ya kunu wujudan sirfa, shi tsantsar samuwa ne, ba ma za a yi sifanta rashi ba, ba za a taɓa sifanta ma ko a danganta ma Allah da rashi ba, mutlaqin samamme ne, ba shakku a ciki. Wa huwa kamalu sirf, saboda haka shi kamala ne tsantsa. Annahu subhanahu aynu jami'il asma'i, kuma dukkan wasu sunaye nagartattu nasa ne. Wasu sifatul jamaliya, dukkan sunaye kyawawa na Allah ne. Wal jalaliya, al jalal wal jamal, al jamaliya kyawawa, al jalaliya wanda suka fi ƙarfin Allah ya sifantu da su. Sifatul jalaliya, sifofin da Allah fi ƙarfin ya sifantu da su, kaman gazawa, kaman jahilci, kaman bukatuwa. An lura? Yawwa, shine ake sifatul jalal ke. Su ne sifatul salbiyya. An lura? Wa fil hadisi ilmun kulluhu wa qudratun kullu. Kun ji maganar mu ta satin da aka yi ran Laraba ne. Wannan muna karatu a cikin littafin aqaid da yara. Ilmun kulluhu, Allah baki ɗayansa sani. Wato sifan ilimi ba daban take da Allah ba, sifan ƙudura ba daban take da Allah ba, sifofi daban Allah daban ba. In aka ce sifa Allah daban sifa daban, to in ma dai ta riga shi samuwa ko ya riga ta samuwa. In haka ne kuma bai kammala ba. Haka ne? Yau to akwai masu wannan makarantar tauhidin da suke ganin sifofin Allah daban suke da zatinsa, zati daban sifa daban. Wannan mahangan Ahlul Bait ya saba ma wannan. Mahangan Ahlul Bait shine abin nan, Allah ilmun kulluhu, qudratun kulluhu, iradatun kullaha, kalamun kullu. Su ba wata sifa daban da zati, tare suke, ɗamfare suke. In ka raba su sai ka gaya mana wa ya riga wani. An lura ai. Wannan ɓangaren tauhidi. Wa kasabata bil burhani, ya tabbata da burhani, dalili, anna haqiqatul wujud, haqiqanin samuwa, fil marayal alam, a cikin madubai. Ya sunan madubi? Mir'at. Jam'un mir'at maraya. Yan lura? Yauwa, saboda haka abin nan haqiqatul wujud, haƙiƙan samuwan Allah yana bayyana a madubin duniya. Wato kaman dukkan abin da ke doron ƙasar nan madubi ne da zai haska maka Allah ta'ala. An lura? To ya ko za a ce Allah baya nan? Ta wace hanya za a kora samuwan Allah? Alhali duk abin da ka gani yana ishara zuwa ga samuwan Allah ta'ala, domin da ba Allah ba wannan abu. Ko? Ba muna da professor, muna da Dakta, muna da professor. Yanzu daktan nan da professor nan fa ba da ilimin nan aka haife shi ba. To da Allah baya da ilimi bai samar da mai ilimi. Muna da biliyoniya da yanzu ma tiriliyoniya. Ashe mawadaci ne wannan mutumin. To da Allah ba mawadaci ba ne bai wadata wani. Haka ne? In Allah ba mawadaci bai wadata wani. To haka yake. Saboda haka Allah ta'ala shine wujud sirfan, sirful wujud, tsantsan rayuwa. Ko littafin na ce mashi Bidayatul Hikma. Bidayatul Hikma yana koyar, shi ke koyar da wannan.
Littafi ne bidayatul na falsafa, ɗan ƙanƙani ne, amma dai akwai tarin ilimi a ciki. Bidayatul ibn, akwai kuma nihayatul hikima, an je kololuwa kenan. To shi fi marayal alam, a madubban wannan duniyar, an jami'il kamalatu, suna bayyana kamala na Allah. Duk wani abu yana bayyana kamala Allah. Thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Duk sanda ka duba ka sake duba, ganin ka zai dawo, ba za ka ga aibu daga abin da Allah ya halitta. Ko da ka ga wani abu ka ce to ai wannan ya fi wannan kyau, in ka ga ɗawisu ka ga angulu, an san angulu? Ba yara ba za angulu ba, matasa. To shikenan, da ɗawisu da agwagwa, ko kuma mu ce da barewa da alade, me ya sanya mutum yake ganin ɗaya ya fi ɗaya kyau? Saboda an yi su daban-daban. Amma kullu shay'in ahsana kullu shay'in khalaqa, kowane abu Allah ya yi shi mai kyau. Da shi kadai ne, shi kadai zaka gani, zaka goma kyansa. Amma saboda an yi wani daban, sai aka kaga wancan ya fi wannan kyau. Allazi ahsana kullu shay'in khalaqa, wanda ya ba kowane kyakkyawan halittansa. To ba wani abu mara kyau. Saboda haka in ka kushe jaba, to yanzu wa ka kushe, wanda ya yi ta ko ita da ta ga kanta haka nan? Wa kake kushewa to? In ka kushe jaba, to wa kake kushewa? Wanda ya ta haka ko ita ta ga kanta haka nan? Me laifinta da ta ga kanta haka nan? To me laifin wanda ya yi ta haka nan? Kamata ya kaga hikima, kaga ilimi, kaga kudura. Ga abu na tafiya da wata halitta ta daban, kuma baya gani da rana, kuma da daddaren ya san ramin sa, ya san ƴaƴansa, ya san inda zai je ya dawo, amma kuma baya gani. Ya ba ta gani, amma ta san ramin, ta san ƴaƴanta, ta tafiya mai nisa ta nemo abinci ta dawo gidanta. Kaga hikima ya kamata da ilimi ka gani, ba muni ba. Ko ce yana muni kamar jaba, ko yana wari kamar so. Alayi halin. Wa innahu la yumkinu albatta tajridul kamalati min alwujudi, ba zai taba yiwa ka cire kamala daga samuwan Allah ba. Wato ma'ana ba za ka iya danganta ma Allah na kasu ko kaga ba, ko ta kaga. Lakin na zuhur alkamalati yakun bi qadri sa'ati wa dhiqil wujud, amma kamala tana bayyana gare ka daidai gwargwadon yalwa da kuncin kai kanka, kai sabanni ko yahuwa. Kai zaka ga abu ka gan shi kankani, ko ka gan shi maras kyau, ko ka gan shi kaza, amma Allah ta'ala shi ya abi shi kamila. Da mutum ya san Allah sosai, ta wannan ma zai gane Allah, zai gane waye Allah. Wasafa wa kuduratul mir'at, da kuma haske da duhun madubi. Madubin zuciyarka ne ke da datti. Wala hadha takun kafatul kainatil wujudiyya ayatu zatihi ta'ala, dukkan samamme baki ɗaya ayoyin samuwar Allah ne madaukakin sarki. Wa mir'atu asma'ihi wa sifatihi, madubai ne da suke haska ilimin Allah da kamalarsa da isarsa. Wa hadha al-mawdu'u ragama annahu mubarhanun alayhi, duk da wannan abu yana inda aka tabbatar da shi da dalili, bal qallama tajidu mas'ala falsafiyya, da wuya ka samu mas'ala hankalce tablugu mustawal mawdu'il mafhum, ta kai wannan mustawan da muke magana a kansa, fil ihkam wal quwwa, ta yadda aka kyautata bayani, ya zama bayanin kuma ƙaƙƙarfa, ta inda yake ba hankali ba zai iya ture shi ba, cewa Allah shine kamala samammiya, duk wani abin da ba shi ba madubi ne da ke haska samuwar Allah madaukakin sarki. An karanta nan ko nan cikin abin da karatun yara da muke cewa abin nan, wannan rana da take haske, hasken rana 1 ne bisa 70 na hasken alkursi. Kursiyu 1 ne bisa 70 na hasken al'arshi. An lura ai. Al'arshi kuma 1 ne bisa 70 na hasken hijabi. Hijabi 1 ne bisa 70 na hasken sitir. Shi kuma sitir shi ne wato ainihin kaman nihaya ko ƙororuwa. Shi kuma hasken shi ya za ka yi? To ana magana ganin Allah ne. Ya ce Imam Sadiq ke faɗin wannan.
Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce to idan ba za ka iya kallon rana ba, to ya za ka kalli kursi? Idan baka iya kallon kursi ba, ya za ka kalli arshi? Idan baka kalli arshi ba, ya za ka kalli hijab? In baka iya kallon hijab, za ka kalli sitir? In baka iya kallon sitir ba, to ya za ka kalli wanda ke da al'arshin baki ɗaya da kursiyo? Da wani irin za ka gan shi?
صلوات على محمد وآل محمد.
To
اللهم صل على محمد.
Yana tabbatar da koruwan ganin Allah da idanu a duniya, hatta a lahiran ma, da ayoyi da hadisai. Wannan Imam Ja'far Sadiq yake faɗa, kuma ba yana faɗa da ka ba ne, ba hasashe yake ba. Ka gani, saboda ilimin su na gado ne. Wa huwa mutabiqun li mushahadati ashabi shuhud, kuma wannan abin da muke faɗa ya dace da mushahada. Mushahada ganin zuci shine mushahada. Mushahada na ashabu shuhud, waɗanda suka isa su gani, sun tabbatar da abin da muke faɗin nan haka yake. Wa madaqu arbabil ma'rifa, ɗanɗanon ma'abota ma'rifa ne, masu irfani sun ɗanɗana wannan, sun san shi. Wa muwafiqun ma al-ayatil karima, kai ya ma dace da ayoyi manya, ayoyi masu girma. Wa akhbar ahlul baitil isma, ya dace da bayanai na wato ainihin ahlul baitil isma, ma'abota gidan tsarki, wa tahara alaihim salam, kama ashara kitabullah subhanahu fi iddati mawadi', kamar da Allah ya nuni a cikin littafin sa wurare daban-daban, ila tasbihil mawjudati bi asariha, cewa baki ɗayan mawjudat suna tasbihi duka, ba wani abun da baya tasbihi ga Allah ta'ala. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Ma ɗin nan komi da komi, da mutum da aljan da jamadat da ashjar da fitan da tuyur da komai yana ma Allah tasbihi. Menene ma'anan tasbihil kainati lillahi ta'ala? Ko na'am, ana jin tasbihi. Manzo Allah ya ji tasbihin duwatsu, ya ji maganan damo da barewa. An lura ai, ya ji maganar raƙumi wanda manzo Allah gan shi yana digar da hawaye, ya ce me ya same ka? Ya kanga kunnen sai ya ji abin, ya ce kai mai raƙumin nan ka shiga taitayin ka, ya gaya min kana ɗora mai kaya da yawa kuma kana jiyar da shi yunwa, kana barin shi cikin yunwa. An lura ai. To tasbih, ban san ya zan fassara ma'anan tasbihi ba, amma tasbihi a taƙaice shine ƙololuwan tsarkakewa ga Allah Maɗaukakin sarki. An lura ai. Nakan yi misali da kaman mota, kamar yanzu mota kamar Mercedes sabuwa wadda ake yayi, in aka tada ta aka taka ta, to kamar tana tasbihi da mahaliccinta ne, kamar tana tsarkake mahalicci, kamar tana cewa sai ni wanda wane ya samar, ko kamfani kaza ya samar, ko sai ni da ƙwararrun maƙera suka samar da ni. Abin take cewa kenan misali, ba da baki take faɗa ba, amma da aikace abin take cewa kenan. An lura? To shi su ma itace da kake gani da duwatsu da sauransu, abin da suke cewa kenan. Ya ce tsarki ya tabbata ga wanda ya samar da mu yanda muke. Yanda muke nan mu ma muna jin cewa fa kuma mun kai mu samammu ne na wani. To wannan nan muna nuna gwanintarsa a kanmu. Abin da ya yi mu nan to gwanintarsa muke nunawa. Shine ma'anar tasbih. Yusabbihu. To in ka duba wannan kaga fasara ta farko kenan. Duk inda ka duba komi makhluqatin lahi kake gani. Saboda haka suna tsarkake Allah ta'ala, wato suna nuna gwanintarsa da iyawarsa da kwarewarsa. Fassara ta biyu, binnan wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba wani abu yana tasbihi da sunan Allah, ba kwa fahimta ne, shi yasa ba kwa ganewa. Saboda haka ana ji, wanda suka isa su ji suna ji, suna jin tasbiha. Wa alanna lahul hadid, ko abin nan yake cewa mene, wa tayra yusabbihuna ko ma'ahu. Yau mun sanya tsuntsaye su riƙa tasbihi tare da Dawud alaihi salam, yana yi suna yi. Saboda akwai tasbihi ne, komai yana tasbihi da Allah ne. Ba kawai an halicci abu ne an aje shi haka nan shikenan ga yanan kana ganin shi. Dutse da kake ganin shi gingirin ɗin nan, Tasbihi yake ga mahaliccinsa, yana nuna isa da ce sai ni wanda gwani ya samar. Haka yake cewa, sai ni wanda mai hikima ya samar. In ka ga maciji shi ma haka yake cewa, sai ni samamman gwani wanda gwani ya samar da ni, mai hikima wanda ya iya ya ƙware. Ka gani mana, shine ma'anar tasbihi, fasara guda biyu. Yace wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, na karanta yanzu. Wa min al-wadhi jiddan anna tasbih wa taqdis wa thana, tabbataccen abu ne bayyananne cewa wato ainihin tasbihi da taqdisi da sana'i, yabo ga Allah, ya tatallabu al-ilma wal ma'rifa, yana neman ka san Allah din sannan ka yabe shi ko ka abin li maqamiz zati, maqamin Allah madaukakin sarki. Saboda haka kenan ashe kowane abu da ka gani yana da gwargwadon ma'arifarsa da ubangijinsa da ya halicce shi. An lura? Yawwa, in ka kashe wani tsuntsu ka kashe arifi, sai dai in an maka izinin ka kashe kai amfani da shi, wannan kuma izini aka yi maka ko? Yawwa, ya tabbata a hadisi wanda ya kashe tsuntsu ba dan ya amfani da shi ba zai zo gobe kiyama yana cewa Allah ta'ala ya kashe ni ba dan amfani da ni ba, kai ka bi mana haƙina, ina cikin bauta ka yanke min rayuwa. يتدابر العلم والمعرفة لمقام الذات المقدس للحق جل جل شأنه. ومن دون العلم والمعرفة، ba tare da ilimi da ma'rifa, la yumkinu tasbih wa taqdis, ba mutum ba zai iya tasbihi da taqdisi ba, wa tahmidi da tahmidi mutum ba zai iya ba sai in ya san wa yake mawa. Wa qad tawalat al ahadith ba'da hadha al mawdu', hadisai da yawa sun jibanci wannan bayanin al mawdu' sharif, wannan babban mawdu'i, bi kulli saraha, karar suka fito, wa wuduhu la yaqbalu ay tawjih, kuma filin da suka fito baya karɓar wani taujihi, ba za a ce kaza suke nufi ko kaza ba, wannan abin da suka faɗa shi suke nufi. Wa ta'wil, walakin zawal hijabi wal mahjubina, masu hijabi da aka sha maka ce su min al ma'arif al ilahiyya, ba san Allah ba, ba san gwanintan Allah ba, min ahli al falsafati taqlidiyya, wanda suke falsafawa na gadin gadin, na yan gargajiyan falsafa shine taqlidiyya, wa zawal jadal, ma'abuta jayayya, kad awwalu kalam Allah, sun cancanza zancen Allah tawilan bahitan, tawili mai rudarwa, sun yi fasara mai rudarwa. Fa mudafan ila annahu mukhalifu li zahir al-ayati, tare da cewa fassarar ta saba mazahirin ayoyi al-karima wa nususul qur'an al-karim, nassosin ayoyin alqur'ani mai girma, yakunu hadisun ba'd al-mawaridi ko kuma zantukan su a wasu wurare sun kasance misal qissatin takallumin naml fi suratul naml, ya zama kaman kissan nan da aka bamu labari ta tururuwa ta yi magana da Annabi Sulaiman alayhi salam, ko suratul naml al-mubaraka, cikin suratul naml, ya ayyatuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahqumakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ya ku wannan tururuwa, ya ayyatuha an-namlu, haka ne, namlatu ƙwaya ɗaya, namlu da yawa, an lura? Yawa, nakhalatu kwara ɗaya, nakhalu da yawa, ko nakhil, duk ana faɗa. Wannan kenan. Mukhalifan lin nusus al kathirati al warida an a'immat al ahli alaihim salam. Wannan kissa sai suka canza ta ta saba da fassarar da a'immat ahli baiti suka bata, su wa'ancan masu yan bani na iya din suka bata fassara daban. Ko mukhalifan li barahinil hikima, ya saba ba ma burhanan na hikima alqawimatu miƙaƙiya, wala yatanasabu dhikrul barahin ma'a muqaddimatiha. Wannan littafi ba zai iya wadatuwa mu kawo wannan barahin dalilan ma muqaddimatiha da abin da ke farko farko, wa hajib hadha kitab, da wannan littafin muka ce za mu rubuta abu, littafin zai wuce girman haka. Fa tasbihul mawjudat lil haqqil muta'ali, tasbihin sauran abubuwa halittu ga Allah madaukin sarki, ya kuna an wa'ayin wa shu'ur, bil wa'ayi wa shu'ur suke yi. Allura ai me wa'ayi wa shu'ur? Wato kana yi ka san kana yi kuma ka san me kake yi, shine wa'ayi wa shu'ur. In kana tasbihi, kana salati ko kana istighfari, ai ka san kana yi ko? Yawwa, musamman in kana da tarkizi, hankalinka na abin da kake kan abin da kake yi, to shine. To su ma wannan mawjudata din su ma abin da suke kenan, bisa tarkizi suke. An lura ai, bisa tarkizi suke. Wa fil hadisi an al-Baqir alaihi salam, cikin hadisi Imam Baqir alaihi salam qala Qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama inni kuntu anzuru ila al-ibli wal ghanami, nakan lura in kalli raƙuma da dabbobi ƙanana, wa ana ar'aha, lokacin da nake kiwon su. Wa laysa min nabiyyin illa wa qarra al-ganama, yake dukkan annabawa ba wanda bai kiwon dabbobi ba. Wa kuntu anzuru ilaiha, sai in kalle ta da kyau, qabla nubuwwati, kamun annabta kenan. Wa hiya mutamakkina fil makaniyati ma hawlaha shay'un yuhayyijuha. Wa hiya mutamakkina, wato ta nutsu, fil menene, fil makayyinati ne, fil makayyinati ma haulaha, zagaye da abin da yake kusa da ita, kuma babu wani abu wanda yake zagaye kusa da ita yuhayyijuha, wanda zai tsoratar da ita hatta taz'ara, har ta firgita. Nakan dubi dabbobi, ba wani abu da ke kusa da su wanda zai tsoratar da su don su firgita. Fata tsira ko sai kawai in ga ta tashi. Fa aqulu, sai in ce ma haza, me yasa haka? Kamar dabbobi suna zanne wuri sai su watsi, ana yin haka? Tumaki kawai sai ga sun fashe, ko tsuntsaye kawai sai ga ri sun tashi. Eh, wa ajabu hatta ja'a, in ta mamaki, hatta ja'ani Jibril, sai da Jibril ya zo makala ya ce innal kafira yudrabu darbatan ma khalaqa Allahu shay'an illa sami'a wa yadhara laha illa thaqalain. Kafiri ne a cikin kabarinsa ake masa duka, in aka yi masa dukan, in suka ji karan sai su watse, da su dabbobi da tsuntsaye kawai sai su tarwatse. Ko duk dabbobi ko mina ji, banda mutum da aljan, su ka ba su ji, ba su daman su ji ba. To shine manzo Allah Jibril ke gaya mashi ce ka ji dalilin da ya sanya dabbobi na tsaye sai su watse, ko kuma tsuntsaye na tare sai su tashi fir duk su watse. Dukan kafiri ne a cikin kabarinsa, wal iyadu billahi. Allah ka tsare mu. Mu kwana nan ko mu wuce? Ya da zango nan ko? Al'ilmu inda Allah.
Muhammad.
Kada mutum ya ji an ce ana dukan kafiri su watse, in mutum ya abin duka dukan su za a yi, ko shi liman ne. An lura ne, wanda zai ce kafiri bai ji daɗi ba. Ita kanka malam, ita kanka, ita kanka, shi kaddara shi ta riga ta tabbata gare shi. Kai ƙoƙari taka kaddara ta kare da kyau. Zai ce to ai kafiri aka ce, wanda kamar gidan yari ne, dan masu laifi aka gidan yari, amma kai ba kai laifi zaka shiga. Haka ne? To shi ne. Allah ya sa mu dace. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana rabbi zidna ilma. Allah muna godiya gare ka da shiriya da ka ba mu, ka daɗe mu da ita, ka tabbatar da mu akan ta, ka karɓe mu a haka. Allah ta'ala ka gyara mu, ka gyara zukatanmu da halayenmu, ka nisanta mu daga shedan da shedanu, ka tabbatar da mu tare da shiryayyu. Allah ta'ala muna roƙon ka gafarta zunubanmu da kurakuranmu, ka zaunar da mu lafiya, ka tsare mana jinananmu da mutuncinmu, ka tsare mutuncin iyalanmu, shirya da 'ya'yanmu, ka jibanci shiryarsu, ka yalwanta arzikinmu, ka inganta lafiyarmu, tsare mana jirananmu da mutuncinmu da garuruwanmu da kasuwanninmu da titunanmu da makarantunmu da zawuyoyinmu da masallatanmu. Allah ta'ala ka san halin da muke ciki maras kyau maras daɗi, Allah ka musanya mana da abin da ka fi so ka yarda da shi. Allah ta'ala masu neman bukatu ko addu'o'i a wajenmu, Allah bukatunmu da nasu suna wajenka, Allah ka yassara. Albarkacin annabi da iyalan gidansa, ka taimake mu, taimakon ka tabbatar da mu akan shiriya. Allah muna roƙonka ka kai ina ya ka da kulawa ga Maulana Sharafuddin, ƙara ma malam lafiya da iyalansa, ka cika masa burinsa, ka yi masa da kanka. Allah ta'ala ka taimake mu baki ɗaya. Allah mafi sarki, wannan kashe-kashe da ake fama da su, da kwasar mutane, da dashe-dashen bama-bamai, da duk wannan dai matsaloli, Allah ka san wa ya kawo, zuwa ake ma aiki. Allah ka san su, ka tona musu asiri ka ɗauki fansa. Allah ka tona musu asiri ka ɗauki fansa. Allah ka san suwa suke yi, ka san suwa suka karɓo kwangilar wannan aiki. Allah ka tona musu asiri ka ɗauki fansa waɗanda aka tarwatsa daga gidajensu bayan Allah.
Allah ka maida su gidajen cikin aminci, abinda suka rasa ka mayar musu wanda ya fi shi. Allah ka tsare mu da abin bai zo kanmu ba, ka tsare mu, ka tsare duk wanda bai zo kansa ba, wanda kuma duk yake aka taɓa nasa, Allah ta'ala ya bi masa haƙi. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malaman malamanmu ilmin Qur'anin. Allah ta'ala ka tausaya mana, tausaya mu wannan al'umma tamu da muke zaune cikin ta. Allah ka dawo da ita kan turba, ka miƙar da ita ya Allah, ka haɗa kan al'ummar musulmi, ka taimaki mihiwarul muqawama. Allah ka taimaki mihiwarul muqawama, Allah ka taimaki mihiwarul muqawama. Allah ka tabbatar da mu akan dugadigin mu, ka hana mu juyawa ba dan daɗi ko dan wuya. Biya bukatun mu, ka yassara al'amuran mu. Bi haqqi Muhammadin wa Aliyyin wa Fatima wal Hasan wal Husayn wa alihim wa alaihim salatu wassalam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.